أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ranar Talata, muna yammaci na 15 ga Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, wanda ya daidai da 27 ga watan huɗu, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryamu shekara ta 2021, idan lissafin nasu ya tafi daidai. Ga mu a wannan gari mai albarka, Rigacikun, kuma muna masallacin Juma'a na garin Rigacikun, masallacin da aka raɗa masunan marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Memorial Juma'a Mosque, Rigacikun. A daidai wannan lokaci muna karanta tafsirin littafin Alƙur'ani mai girma, kuma muna gabatar da tafsirin da littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, wallafar marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wa'innan iyaye masu albarka da suka jagoranci ayyuka na alkhairi a ƙasan nan, Allah muna roƙonka ka ji kansu, ka gafarta masu, kai masu rahama, ka yafe wa malam dukkan laifuffukansa, ka sa ayyukan alkhairinsa a mizanin ayyukansa na alkhairi. Malam yana da almajirai da yawa. Daga cikin fitattun almajiran malam akwai marigayi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wanda Allah ya azurta mu da shi ya kafa wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan malam ya gafarta masa. Halifan malam na farko, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, muna mashi addu'ar fatan alkhairi da gamawa lafiya. Allah ya tsare gaban shi da bayan shi, kuma Allah ya marayuwar shi albarka. Sa'i na ƙasa, ɗan uwa abokin aiki Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara mashi lafiya. Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka, Allah ya ƙara wa rayuwar iyalansa albarka. Shugaban gudanarwa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, muna masa addu'a Allah mai girma da ɗaukaka ya masa sakayya da alkhairi, shi da abokan aikinsa a ofis.
Alhaji Hashimu Ibrahim Mai Atamfa, muna roƙon Allah ya ƙara mashi lafiya. Dattijon arziki, rayuwa ta ƙare a cikin taimakon jama'a da taimakon addini, kuma yana nan cikin hankalin shi da natsuwa. Muna roƙa mashi Allah, Allah ya ƙara ma Alhaji Hashim Ibrahim Mai Atamfa lafiya, da Farfeso Alhaji Sani Aliyu Sagir, duka muna masu addu'a Allah ya saka masu da alkhairi. Jagoran 'yan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziru Muhammad Gombe, shi ma muna ƙara masa addu'o'i na fatan alkhairi bisa amana da ya tsare ta wannan aiki tun farkon safiyar kafuwar sunna. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna cikin suratu Hud, kuma za mu tashi ne akan aya ta
15. 15.
Ai ba sai na faɗi 15 ɗin ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Na. Eh, cewa in lam yantahu fa iz lam yastajibu
Fa in lam
idan ba su amsa masa ba. Eh, karanta mu ji larabci. To, ok, amma yanzu me kake so mu maimaita ko mu fito da shi? Na, to bari in sake maimaitawa. Wato farkon shimfiɗar Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi daga can farko-farko. Wato sai malam yana bayani ya ce bai cika mai da hankali akan ƙa'idojin larabci ba. Yanzu idan muka zo nan gurin muna fa'ili, mafa'ulin bihi, jari wa majaruri, zarfu zaman, zarfu makan, waye waye. To wasu wa'inda ba su ma san meye ka'idar nahawu ba sai su ɗauka wani yare ma muke yi, ba za ma su gane ba. To akwai inda in aka zo fassara aya, duk yadda ake so a ƙetare larabcin ba zai ƙetaru ba sai an bi irin wannan gurin. To irin wannan gurin dole a bi wannan ayoyin, a bi wa'innan sharhin, a fito da shi. Amma in ba dole ba ne, to su sai a tsallake, domin kawai mutane su fa'idantu da abin da suke fa'idantuwa na larabci, ai na sharhin Alƙur'ani. Damun shi yasa malam ya ce ma Alƙur'ani ko ya ce ma rubutun Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, mayar da hankulan mutane zuwa ga fahimtar Ma'anonin Alkur'ani. Wata rana mun raka marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Jami'ar Ahmadu Bello University ya ba da lecture. Da ya ba da lecture akan littafin Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Da shikenan sai wani lecturer sai ya miƙe yana ƙoƙari ya challenge ɗin marigayi Sheikh Abubakar Gumi. Ya miƙe ya ce yana da magana, aka ba shi dama. Ai wannan littafin ba abin da ke ciki sai kurakuran nahau da rashin sanin ma iya. Ya yi ta magana, ya ta magana. An riga ya Sheikh Abubakar Gumi ya shiru, ya gama sauraren shi har ya gama. Sai da ya gama, sai Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah shiga bata mai, ce ka gama yi magana? Ya ce malam ce to ai ba na hau nake karantarwa a littafin ba, tauhidi nake karantarwa da maganar aƙida ta musulunci. Idan nahawun da ke ciki kuskure ne, saƙon da ke ciki daidai ne. Sai ya turus, ya ce ba na hau nake karantarwa a littafin ba, ga saƙon da nake karantarwa. To abin da ya so ya yi malam ya biye mashi a ci gaba da gaddaman nahawu. Don aka ci gaba da gaddaman nahawu, an ɗauke hankalin mutane daga abin da darasi yake koyarwa. Shi kenan abin da mutane za su tashi da shi na ƙarshe, an tashi ana gaddamar nahawu, kalma kaza ba daidai ba ce, kalma kaza ba daidai ba ce. Shi kenan kaga an tashi 0%. Ka kamanci wannan? To shine irin misalin da na yi jiya. Kai ne ka zo kana kan bene kana gini, ana miƙa ma bulo da siminti, kana ɗora bulo kana liƙewa, sai wani ya zo kawai zai wuce, sai kawai ya dube ka, sai ya zage ka, ya ce wani uwaka. Kai kuma kana cikin gini, sai ka ce ni ka zaga, sai ka rama zagi, sai ya sake zage ka, sai ka sauko, sai ka bar gini kawai, sai ka sauko, aka kama kokowa, aka yi ta turka tun safe har yamma. Gini ya tsaya. Ina fata ka fahimci wannan. To irin waɗannan abubuwan shine kullum malami ne wa'azi kada ya zo ya ɗauke hankalin mutane daga wani abu da zai yi ya burge mutane, ya bar ma men abin da ake so mutane su koya. Na zo nan gurin na zauna ina ta ƙoƙari ƙaƙare sai na nuna ma mutane ni na san na hau, ai wannan zarfu zaman ne, dan dalili kaza, dan dalili kaza, da hujjoji kaza ne. Duk wannan abubuwan da nake yi, wani sai ji kamar wani barkwance ma nake yi, ba ma Hausa nake yi ba. Dan shi bai san duk wa'annan, bai san me zarfu zaman ba, bai san me zarfu bakam ba, bai san fa'ili ba, bai san mafa'ulin bihi ba, bai san jari ba, bai san majaruri ba, bai san ismu fa'il ba, bai san ismu mafa'ul ba. Ni ne kawai nake bata lokaci na. Amma in yi ƙoƙari in fassara ayar ya fahimci abin da ayar ta kunsa da abin da ayar take so ya karanta, to ya fi alkhairi da tsaya ina gaya mashi wa'annan ƙa'idoji. Ina fata mun fahimci wannan. To shi yasa kuka ga ku masu saurare ire-iren waɗannan guraren in an zo, in ba gurin da yake dole ba, to sai in tsallake. Ina fata mun fahimci wannan. Kuma muna ma malam addu'a, shi Sheikh Abubakar kuma Allah ya shiga sai ya gafarta mishi. Ina zama gaban Malam Abubakar Gumi muna sauraron tafsiri tun kafin a raba a rubuta Raddul Azhan. Da malam ya rubuta Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'ani, ya sake biya shi sau uku. Ana taimakawa, ana gyare-gyare, ya cire wannan ya sa wannan ya cire, har sai da ya koma zuwa ga Allah. Akwai gyaran ma da wani ɗalibin shi mai muka hana shigar da gyaran muna gurin lokacin muna matasa, saboda yana so ya Canza ra'ayin malam daga tafsirin magabata, ya nuna wasu abubuwa da magabata suka tafi a kan shi, yana so sai ya tilasta malam an cire waɗannan gurin, kamar nuzuli Isa, kamar cewa Annabi Isa alaihi salam zai dawo, ire-iren waɗannan guraren. To wani a sanda aka zo ana tafsirin sai da ake kaca-kaca da juna, wasu kila za su iya tuna lokacin. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jami'a. To ‘yan uwa, wannan aya da za mu tashi a kanta izina ce gare mu duk gaba ɗayan da wa'azi da mulki da wata ɗaukaka da Allah zai baka akan kowane aiki. Ana so duk abin da za ka yi, ka yi abin nan don neman yardar Allah kaɗai kuru, ba don neman wani abu na duniya ba. Abin da aya take karantar da mu kenan. Idan yanzu na zo na zauna a gurin nan ina fassara Alƙur'ani, ashe manufata ba Allah ne manufar ba, so nake yi in zama malami mai wa'azi, in samu kuɗi, in ci duniya da tsinke. To Allah ya san manufata a cikin zuciyata. Idan ina yin wa'azin ne don burge mutane in ce ni mai karatu ne, to Allah ya san manufar abin da nake karantawa ne. Haka in mulki ne Allah ya bani, haka in dukiya ce Allah ya bani, har haka in ƙarfi ne Allah ya bani. Sai Allah ya ce man asalama wa amila amalan riya'an, wanda duk ya musulunta ya aikata ayyuka, ayyukan da yake aikatawa yau da kullum riya'an, ashe yana yi ne don a gani a yabe shi. Kana yuridul hayata duniya, rayuwar duniya kawai ne manufar shi da aiki, wa zinataha, da kawar duniyar, bi an arada ghayra Allah bi amalihi, ashe wani Allah ba Allah ba yake nufi da aikin nashi. Sai Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'malahum, to za mu cika masu ayyukan nasu. Ai jaza'u ma amiluhu min khairin, ma'ana za mu cika mashi aikin da manufar ka sadaka ce. An ga yayi sadaka da dukiya mai ɗimbin yawa, ashe ba Allah yake nufi ba. Wasilatin rahimi, yayi silatin rahimi, ashe ba manufar kenan ba. Sai Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'maluhum fiha, to za mu cika masu ayyukansu a cikin duniyar, bi an nuwassi alaihim rizqahum, yalwata mai arzikin nashi. Wa hum fiha la yubkhasun, ba za a rage masu komai ba. Allah ba zai rage masu komai ba, la yanqusuna shay'a, Allah ba zai tauye masu komai ba a cikin ayyukan nasu. To amma menene ƙarshen al'amari mummuna?
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
Sai Allah ya ce ula'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Waɗannan su ne waɗanda idan alkiyama ta tsayu ba su da komai sai wuta. A gidan duniya sun yi aiki, mutane na ganin su kamar mutanen kirki. Sun yi sadaka, shi ba don Allah suka yi ba, suna yi ne don mutane su ce kai wani mai kyauta ne. Sun yi wa'azi, sun karanta Alkur'ani, sun karantar, shi ba Allah ba ne manufar, suna yi ne don mutane su ce kai wani mai wa'azi ne, ashe ba don Allah suka yi ba. Sun yi mulki, sun yi kaza, sun yi kaza, ashe ba don Allah suka yi ba, sun yi ne kaɗai kurin don mutane su yabe su. Ula'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, wa inna su ne wa'inda ba su da komai a gurin Allah sai wuta.
Wa habita ma sana'u fiha.
وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa habita ma sana'u fiha, aikin da suka yi a cikinta ya ɓaci, ai al'akhira, ma'ana can da suka yi sun yi aikin lahira a duniya a gaban mutane da ba su san gaibi ba, suna ganin aikin lahira ne, amma a gurin Allah aiki ne wanda yake mai mummuna, ba dan Allah ake ba, fala sawaba lahu, ba yi da lada. Wa batilin ma kanu ya'malu, kuma ɓatacce ne abin da suka kasance suna aikata. Wa batala ma kanu ya'maluna bil fi'li, abin da suke aikatawa ya ɓaci, ai ma kanu ya'malunahu fi dunya min al-a'mali batalat, abin da suke aikatawa a nan rayuwar duniya ya ɓaci, wala sawaba laha fil akhirah, wannan abin bai da lada idan alkiyama ta tsayu. Idza amilat li ghayrillah, duk abin da aka aikata dan wani Allah ba Allah ba. Ga hadisi wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Abi Hurairah ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa qala Allah ta'ala, hadisi kudusi, Allah ya ce ana agana shukraka an shirki, ni ne mafi wadatuwan masu shirka daga shirkarsu. Man amila amalan, wanda duk ya aikata wani aiki, a sharaka fihi ma iya gairi, sai ya haɗa wani na da ni a cikin aikin, ji Allah, taraktuhu wa shirkahu, to na ƙyale shi, shi da shirkar shi, ba ruwana da wannan aiki, su je su riƙe shi da wanda ya haɗa ni da shi din. Akhrajahu Muslim, Imamu Muslim ya fitar da hadisi. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu, wata ruwaya daga Abi Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce man ta'allama ilman, wanda duk ya karantar da wani ilimi, mimma yubtaga bihi wajh Allah, abin da ake neman yardar Allah da wannan aikin, la yata'allamuhu illa li yusiba aradan min ad-dunya, ashe shi yana neman wannan ilimin ne na addini don ya samu ilimin ya ci duniya da tsinke, ya samu abin duniya. Wanda duk yake da wannan ɗabi'ar a ɓangaren ilimi, lam yajid arfal janna yawmal qiyama, to ko kanshin aljanna ba zai ji ba ranar tashin alkiyama. Yani riha, ma'ana kanshin aljanna ba ma zai ji ba. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dauda ne ya fitar da wannan ruwayar hadisin. Abu Dauda ya fitar da hadisin a hadisi na 3664 min hadisi Abi Huraira. Wa qala al-Albani fil hadisi, Albani ya faɗi a cikin hadisi, ya ce hadisi ne sahihi, ya ce hadisin ba da matsala. To nan me ake ƙoƙarin a ɗauke mu daga kan shi? Riya. A nuna mana duk abin da mutum zai yi, to ya tsaya ya yi abin nan don neman yardar Allah kaɗai kurum, ba don duniya ba. Akwai wani hadisi wanda Shafiyar Asbahi ya fitar da ruwayar hadisi, ya ce wata rana na zo cikin garin Madina, sai na iske wani bawan Allah, ɗimbin al'umma sun kewaye shi, yana ta gaya masu fatawoyi da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ni ban san shi ba. Sai na ce to Allah, wane ne wannan? Sai aka ce mun ai Can sahabin nan ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ake kira Abi Huraira. Yace da na ji haka fada nautu minhu, sai na matsa kusa da shi. Ina matsawa kusa da shi, mutane mai fatawar rabon gado na yi, masu yi akan ayoyi na yi, masu yi akan hadisai, sai da kowa ya gama aka bar ni daga ni sai shi. Sai na ce ina haɗa ka da Allah ka haɗa mu, ka faɗa mu wani hadisi wanda ka ji daga gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma babu wanda ya san ya jiwo wannan hadisi daga gurin manzon Allah sai kai. Ya ce ina gaya mai haka, sai ya ce mun wallahi zan sanar da kai wani hadisi wanda na ji daga gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda babu wanda ya jiwo hadisin daga gare shi sai ni. Ya ce kawai sai daga Abu Hurairah ya faɗi su manye, sai da ya ɗau lokaci a kwance ya miƙe ya sake rantsuwa da Allah cewa wallahi zan sanar da kai wani hadisi wanda na ji daga gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wani tare da ni da shi, daga ni sai shi sai Allah. Yana faɗin wannan kalma sai aka ga ya faɗi ya suma, sai da ya suma sau uku. Ya ce na ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa farkon mutanen da za a fara kaiwa gidan wuta ranar tashin alkiyama mutane ne guda uku. Na ɗaya, wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya yi ma ni'ima ta jarumtaka da ƙarfi da iya kokowa da kayarwa da iya yaƙi da kai sara da suka. Allah zai sa a tsaye da shi ya ce wane, ashe ban maka ni'imar ƙarfi ba? Ya ce bala ya rabu, na yi maka ni'ima ta jarumtaka da kai sara da suka da duka. Ya ce bala ya rabu, kai mun wannan ni'ima. Sai Allah ya ce to ta wace hanya kai amfani da ni'ima? Ya ce ya Allah, ai na yi yaƙi, na kai sara, na kai suka, na kai hauri da duka. Ai akan wannan ne ma har aka kashe ni a fagen yaƙi saboda wannan jarumtakar da ka bani. Sai Allah ya ce mai kazzabta, ƙarya kake yi. Sai mala'iku su ce kazzabta, su ce ƙarya kake yi. Sai Allah ya ce ka kai sara da suka ne da kai duka a fagen yaƙi don mutane su ce na jarumi ne mai ƙoƙari. To sun faɗi haka din baka da ladan komai a wajena. Ku ta sake shi zuwa wuta. Sai a ta sake shi zuwa wuta. Sai a zo da hamshakin attajiri wanda ake ganin yana gine-ginen makarantu da masallatai da ba da abinci da Ramadana misali, da aikawa da kuɗaɗe gidan marayu da 'yan uwa. Sai Allah ya ce wa na shi ba rufa maka asiri ba, na baka dukiya, na azurta ka, babu ranar da za ka tashi ka je gidan wani ka kai larurar damuwarka. Ya ce bala ya rabbi, hakika ya Allah ka yi min wannan rufin asirin. Sai Allah ya ce to me kai da dukiyar da na baka? Ya ce ya Allah, ai na tashi dukiyar da ka bani ai na yi amfani da ita, na gina makaranta guri kaza, na gina masallaci guri kaza, na taimaka ma marayu, na ciyar da mutane da Ramadana, na yi kaza, na yi kaza. Sai Allah ya ce kazzabta, ƙarya kake. Sai mala'iku su ce kazzabta, ƙarya kake. Ka yi wannan abun ne kaɗai kurin don mutane su ce na mai kyauta ne, ba don neman yarda ta kai ba, ka yi ne kaɗai kurin da mutane su ce na mai kyauta ne. Saboda haka ba ka da ladan komai a guri na, ku ta sake shi zuwa wuta. Sai a ta sake Shaƙin malami gangaren masanin Alƙur'ani mai girma da iya fassara Alƙur'ani. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mashi, ashe ban maka ni'ima da fahimtar littafi na bana Alƙur'ani? Ya ce bala ya rabbi. To me kai da wannan ni'ima da ne maka ta sanin littafi na na Alƙur'ani? Ya ce ya Allah, ai na tashi ana al-laili wa atrafan nahar ina karanta Alƙur'ani, kuma ina ma wa'azi, ina karantar da al'umma, ina kaza, ina kaza, ina kaza, duk ya faɗi irin aikin da yake yi. Sai Allah ya ce mai kazzabta, ƙarya kake yi. Mala'iku su ce kazzabta, ƙarya kake yi, kayi ne kaɗai kurin da mutane su ce wane mai ilimi ne, saboda haka ba ka da radan komai a wajena. Ku ta sake shi zuwa wuta. Shi ma sai ta sake shi zuwa shiga wuta. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, sai aka zaɓo mana nau'ukan ni'imomi manya guda uku waɗanda ake alfahari da su. Ni'imar jarumtaka, in kai ɗan agaji ne ka shigo, ka yi don Allah ake so, ka yi don neman yardar Allah kaɗai kurin wannan aikin da kake yi. Kada ka yadda ka yi aikin agaji ko aikin soja ko aikin ɗan sanda ko wani aiki mai kama da wannan don neman wata biyan buƙata, ba don neman yardar Allah mai girma da ɗaukaka ba. Shi ne Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, ya wallafa wani littafi ya raɗa mai suna Musulmi a Bakin Aiki. Ma'anar musulmi a bakin aiki, idan da musulmin Najeriya sun ɗauki wannan kalmar suka ɗabbaka ta, musulmi a bakin aiki, wata ɓoyayyen kalma ce mai ɗimbin ma'anoni a ƙunshe. In ba ku gane karatun ba, Kiristan Najeriya, idan aka ce wannan kujerar yana kanta a matsayin permanent secretary ko gwamna ko shugaban ƙasa ko minista ko wani mai mukami, ko ni ƙanƙantar mukami, ko da ba sun ne, to yana wakiltar ƙungiyar kan ne a wannan kujerar, kuma yana wakiltar kanshi a matsayin shi na ɗan Najeriya. Saboda haka ba zai bari a ci kiristanci da yaƙi ba a wannan kujerar, a wannan mukamin da yake zaune a kai. Saɓanin wasu musulmi a yau, mutum yana ma'aikata, yana babban ma'aikaci na gwamnati, permanent secretary, misali zan yi da shi, a bashi slot 10 wanda zai iya raba ma wasu ma'aikata, ya ɗauko 'yan uwan shi, ƙannan shi, 'yan garinsu, 'yan jiharsu, mutanen addininsa, ya ba su wannan slot ɗin su samu aiki a wannan ma'aikatar, ba zai yi ba. Sai sakatariyar shi Cecilia sa ko a nemo maka waɗanda suke buƙatar wannan slot ɗin, kaga halin da ake ciki na rashin kuɗi a ƙasa, ranka ya daɗe, maimakon ka ba da wannan abun kyauta, a samu maka waɗanda za su sai wannan ƙofa ɗin mana, ranka ya daɗe, ka samu abin da za ka rage wasu abubuwan na nauye-nauyen da ke kanka. Saboda haka an ba shi slot 10, sai ce to kowane mutum ɗaya ya ba da miliyan 1.5, ya ba shi wannan takardar aiki. Na mutum 10 ba miliyan 15 kenan ba? Sai ta kawo mutanensu nan da nan, duk sai su sai wannan damar, sai su zo su cunkusu a ma'aikatar. A waye Kowa ba. Wata rana ka je wajen shi, kana ganin ai ya riƙe babban mukami a ma'aikatar, ya rubuta ma note a kai wa shugaban gurin a baka aikin masinja ko a baka wani aiki a gurin. Yana kai takardar, wanda yake aikin gurin zai jefar da takardar, ya ce shi da ya zauna a nan wa ya taimaka, wa ya taimaka? Wannan damar da muka samu ba kuɗi muka biya ba muka samu, wa ya taimaka da zai aiko da takarda ya ce mu ba shi aiki? Yanzu ga wani ɗan uwana ya yi aiki a guri kaza, ba sai na faɗi gurin ba, kuna ganin shi kamar talaka, ya taimaki yara a garin nan, an ɗauke su aiki. Amma ba kowa zai iya gane ba, don ba mai surutu ba ne, ba ma zai magana ba. To irin waɗannan ɗabi'un shi ne ake nufi mu yi ƙoƙari mu gyara irin waɗannan ɗabi'un. Musulmi a bakin aiki, duk inda kake, ka ɗauka kai wakilin musulunci ne akan wannan kujerar. Za ka taimaki addini, za ka taimaki al'ummar. Ka zo ka ɗauka cewa wai kai ba ruwanka da addininka, wai kai kawai ɗan Najeriya ne. Alhali su waɗanda kuke tare da su a ma'aikatar a cikin gwamnatin suna can kullum suna ma addinin su aiki. Kai kuma baka san komai ba, sai ka nuna wai kai ƙwararre ne akan aikin gwamnati, kuma ƙwarewar ma ta shirme don baka taimakon addininka. Irin wannan ɗabi'ar ake so mutane su gane. Ƙultu, ba magana ta bace, maganar marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne. Sai ya ce arriyawu darajatu, ita riya mataki mataki ce. Akwai riya'un nifaq, akwai riya ta munafinci. Wa sahibuhu kafirun, ma'abucin wannan ɗabi'ar kafiri ne. Saboda haka a nan gurin sai shi wanda ya sharhi akan wannan sai ce to a nan gurin munafukai sun fito a ciki. Ka an yazhara al-kafiru al-islama, kamar misali kafiri ya bayyana da musulunci, wa yu'in al-kufra, ya koya kafirci, fa yata'amal ma'a al-muslimina, ya zo yana ta aiki tare da musulmi, yura'i lahu, sai ya riƙa ayyukan shi na riya. Riya ce kawai, ka annahu muslimun haqiqi, in ka gan shi kai ka ce musulmi ne na gaskiya, amma shirme ne. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Shi fa munafiki yana can ƙarƙashin kafet, kafet kenan, ƙarƙashin rufi, da kafiri da wane da wane da wane suna can sama. Shi ko munafiki, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, suna can ƙarƙashin rufi, suna gidan ƙasa na wuta. Walan tajida lahum nasira, ba za ka iya sama musu wani taimako ba ka fitar da su.
نصيرا.
A nan abin da malam yake nufi, yana nuna irin wannan ɗabi'a ta riya, domin akwai wasu ɗabi'u a wani littafi ne ɗan ƙarami na Shehu Abdullahi Gwandu, sai ya ambaci munafinci da girman kai, ya ce wa da ƙani da munafinci da girman kai ‘yan uwan juna ne. Ya ce to duk mutumin da ya haɗo siffofin nan guda biyu, ga munafinci ga girman kai, to duk wanda yake da wannan ɗabi'ar kuma sai ya zama mai riya, domin shi so yake ya burge kowa. Sai ya zama makaryaci, domin Zama mai giba, domin duk inda ya zauna ƙoƙari yake ya soki wani ya tsarkake kanshi, a ce shi ne kawai mutumin kirki tsarkake. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم، ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله
ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
والله لا يهدي. Wato akwai wani, ku yi haƙuri, Raddul Azhani ila Ma'ani Qur'an ke hannu, ni ma shi ke hannu na. To amma wannan kuma idahun ne, ƙarin sharhi ne da ƙarin bayani akan Raddul Azhani ila Ma'ani Qur'an ne. Ina fatan kun fahimta, dan kan ku ji ina karanta wani guri ku ta dubawa ba ku gani ba. Abinda malam yake so ya fito mana da shi, bari ku ji. Yace sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, istaghfir lahu aw la tastaghfir lahu, ko ka nema masu gafara ko kar ka nema masu gafara. Su munafikai fa ake magana. In tastaghfir lahum 70 marra, inda za ka roƙa masu gafara so 70 da bakinka mai albarka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falan yaghfir Allahu lahum, wallahi Allah ba zai gafarta musu. Me yasa? Zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi. Musulmi ne ba cikin riga. Sai Allah ya ce zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi. Abin da yasa, domin munafiqai sun kafircewa Allah, sun kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulmi ne a cikin riga. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah baya shirye da mutane fasikai. Kaga an kira su kafirai, kuma a ƙarshe an kira su fasikai. Sai ya sake kawo mana aya, ya ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم، قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
faduriba bainahum. Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu, ranar da munafukai maza da munafukai mata za su ce lillazina amanu, za su ce ma masu imani, unzuruna naktabis min nurikum, ku ɗan jira mu mana, ku ɗan saurara mana, mu ɗan yaji wani haske, mi ikitibasin haske min nurikum, daga hasken ku. Akwai wani carbi da muke zuwa da shi daga Makka, wanda in ka aje shi a cikin haske, kana da shiga da shi cikin duhu, sai ka ga ya ba da haske ko? Mun gane shi ko? To irin wannan munafikai za su so muminai su yi masu ranar tashin alkiyama. Muminai suna gudu, suna ta tafiya, su kuma nan munafikai dindin ba haske, sai su fara ma muminai kira, unzuruna, ku ɗan jira mu mana, naktabi min nurikum, mu ɗan ɗebi haske daga hasken ku, mu samu inda za mu wuce. Kila ji uwa ra'akum faltamisu nura, sai su ce musu, a ku je koma can baya, kuma ku je ku nemo naku haske. Suna cikin magana, wa duriba bainahum bisuri, sai a doka wata katanga tsakaninsu. Lahu babu, katangar tana da wata ƙofa, babu baɗin fihi rahama, daga ciki ga rahama, Wa zahiruhu min qibalihi al-azab, a baya kuma ga azaba. Muminai na can cikin ni'ima, nan kuma wani mahaukaci na tuna zagzag, yara suka biyo shi da jifa, suna jifan shi, sai can ya ga wata ƙofa, sai ya fada ciki. Yana fadawa cikin ƙofa sai ya iske mutane suna cin abinci, sai kawai ya sa hannu ya fara ɗiban abinci, ya ce babu baɗin hufi da rahama, yawai cikin nan inda ya shigo ga rahama, wa zahiruhu min qibalihi al-azab, can kuma waje ga yara suna jifa. Yunadunahu alam nakum.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Wa garrakum. Fal yawma.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا.
Ina ne masauki?
مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Na'am. Yunadunahu, sai munafukai su kira masu imani, yaya muna cewa ku jira mu kun ki jiran mu? Yaya muna cewa ku jira mu kun ki jiran mu? Alam da kuma ku, ashe ba tare muke da ku ba a duniya guri guda? Qalu bala, eh tare muke, eh tare muke, kasa ɗaya, al'umma ɗaya. Walakin nakum fatantum anfusakum, amma ai ku kuka fitini kawunan ku, wata rabbasu kuka yi zaman banza a duniya ba biyayya ma Allah, wartattum kuka yi ta shakka da kokonto akan abin da ake karantarwa, wa garratkumul amaniyu, ruɗe-ruɗe da gorace-gorace ya ruɗe ku, hatta jaa amrullahi, har al'amarin Allah ya wa garrakum billahi garur, mai ruɗi ya ruɗe ku. Saboda haka bal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun, yau ba za a anshe fansa ba, wala min alladhina kafaru, ba za a ansa daga gare ku ba, ba za a ansa daga gurin kafirai ba. Ma'awakum na makomar ku wuta, hiya maulakum, ita ce majibinciyar al'amarin ku, wala bisal masir, tir da irin wannan mummunar makoma. Saboda haka malam da ya faɗi wannan sai ya ce wariya'ul a'mal, kuma akwai riya ta aiki, wa sahibuhu fasiqun, me yin riya ta aiki shi kuma fasiki, zai yi aiki ya nuna muku shi na Allah ne amma ba da gaske ba ne. Walamma zukira, to a lokacin da aka ambaci man tabduru a'maluhu bir riya, wanda ayyukan shi ke lalacewa da riya, au kufri, ko da kafirci, tsara da fi ma ya ci, to sai aka yi muƙarana cikin abin da yake zuwa nan gaba, bainal mu'minin ladhi ya'malu ala yaqini, tsakanin mu'minin da yake yin aiki akan yaqini bima anzala Allah, ga abin da Allah ya saukai, wa bainal kafir alladhi ya'malu ala hawahu, da kafirin da yake yin abu akan son zuciyar shi. Fa qala ta'ala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce:
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Na'am. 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 Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce afa man kana ala bayyinatin, shin yanzu wanda yake yin abin shi akan bayyananniyar hujja min rabbi, daga gurin ubangijin shi, waye wannan? Wa huwa nabi sallallahu alaihi wasallam, Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw almu'minuna, ko kuma shin yanzu wanda yake akan bayyanannen hujja da dalili akan aikin da yake yi, malai ce ko kuma ana nufin mu'mine gaba ɗaya. Wahiyar Qur'an, wato shine wanda yake bin Alqur'ani tiryan tiryan, wa yataluhu, kuma yana karanta Alqur'ani, shahidu lahu bi sidqihi, yana bin Alqur'ani akan gaskiya, ya shi shaida ne akan Alqur'anin nan gaskiya ne, minhu, daga gurin Allah Alqur'anin nan yake. Shine sai nan ma sai malam ya ce kalmar minhu ai min Allah, ma'ana cewa Alqur'anin nan daga gurin Allah yake, ko kuma wa huwa Jibrilu min alqur'ani min al-ahkam, ko Alqur'anin nan ya zo daga gurin Allah sannan ya biyo ta hannun mala'ika Jibrilu a ya saukar da waɗannan hukunce-hukunce na Alqur'ani. Wa min qablihi, kafin saukar littafin Alqur'ani, kafin a saukar da shi, akwai kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa, shine at-Taura, shahidun lahu aidan, shi ma shaida ne, imaman wa rahama, wanda yake jagora kuma mai rahama. Wannan imaman wa rahama sifa ne, kamar a ce hali kitabin Musa, ai afaman ya amalu bima anzalallahu alaihi, shin yanzu da Allah wanda yake yin aiki da littafin da Allah ya saukar mishi, al-mu'ayyid bil hujjaj, wanda ake ƙarfafa shi da hujjoji min Allah,